Kun san goba ko? Ba ana cin goba ba? Gwaiba, yawa, gwaiba. Gwaiba ba ɓaure ba. Ka san ɓaure? Ɓaure daban, gwaiba daban. To gwaiba shine wannan. Ko? Da gwaiba da kunun zaƙinsa cikin gora. Sai hau jakinsa. To ina zuwa sai ta da Baitul Maqdis. Bukta Nasar ya yaƙi Baitul Maqdis, ya rurrusa garin. To sai ya tsaya ya kalli garin, sai yana tunanin, shin Allah zai raya wannan gari dawo da take a da ko bayan ta lalace haka nan? To sai Allah ya masa wani abu don ya gwada masa cewa ina da ikon yayi abin da yafi wannan ma, ya tada garin da ya lalace fiye da wannan. Sai Allah ya sa masa gajiya. Tafiya kaɗan sai Allah ya sa masa gajiya. Kun san wanda ya gaji ba abin da yake jira sai me? Sai bacci. Dama kaga mutum na hamma, to ko yunwa ko bacci, a to ku gajiya ake ka bacci ko. To shikenan sai ya samu gindin bishiya, sai ya ɗaure jakinsa, sai ya rataye gwaibansa, sai ya rataye kununsa, sai ya dawo ya zauna, ce bari in huta, in dan huta kaɗan kuma sai in ci gaba. Zaman da ya a wajen sai Allah ya karɓi ransa. Allah ya hana ƙasa ya ci namansa, Allah ya hana wani ya zo wajen, duk ruwan sama da ake yi Allah ya hana wani abu ya cutar da shi, Allah ya tsare shi. Sai da ya shekara 100. Kun ga da can shekaransa 40, yanzu kuma ya zo nan ya shekara 100, 140. To kamin ya fito ɗin nan akwai wata kuyangarsa ya shekara 20, sai ya barta. To da ya dawo Allah ya karɓi ransa na shekara 100, sai Allah ya damar da ransa kuma. Da Allah ya damar da ransa sai Allah yana tambayan shi, yana ce masa,
قال كم لبثت؟
Sai ya ce, ka ji ɗan gari ko? Sai ya ce, to ka zauna nan shekara nawa? Me ya ce?
قال لبثت يوما أو بعض يوم.
Sai ya ce na zauna a nan ai kuni ɗaya ne ko kuma shashi rabin ini ma kurum, bai ma kai ini zama na a nan. Me Allah ya ce masa?
قال بل لبثت 100 عام.
Allah ya ce a'a, shekaran ka 100 ne a nan. Sai ya tsaya ina tunani ina mamaki. Sai Allah ya kawo masa abin da ya gane cewa shekaran sa 100 ne a nan.
فانظر إلى حمارك.
Anzur ila ta'amika.
قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه.
Allah ya ce unzur ila ta'amika wa sharabika. Dubi abincinka, gwaiban nan. Ina yake? Sai ya ɗauki gwaiba ya duba, ko tsami bai yi ba. Wa sharabika, kunun zaƙinsa, kununsa. Ya kalli kunun, ya ɗauki kunun, bai tsami ba. Gwaiba bai tsami ba, kunu bai tsami ba. Sai Allah ya ce to ina jakinka? Me ya ce masa?
وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس.
Ya kalli wuri ba jaki, ba alaman jaki. Jakin sai ya ga ya mutu. Wato kasusuwan jakin ma a cikin ƙasa ne can, sai ya tafi ya tsinci kashi ɗaya ne, ya ga kashi ɗaya ne. To ina kallon wannan sai Allah ya ce to akwai abin da zan gwada maka, zan sanya ka ka zama aya ga mutane. Shikenan ina kallon sai Allah ya tara kasusuwan jaki, wannan kashi fito daga nan, wannan ya fito daga nan, kasusuwa suka haɗu. Shikenan ƙarshe dai wato sai ga jaki sai.
وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما.
Allah ya ce kalli kasusuwan jakinka, kaifa yadda zamu tattara kasusuwan, summa naksuha lahman, sannan mu tufasar da kasusuwan sai zama nama. Allah ya tufasar da kasusuwan nama da komai, lokaci guda sai ga jaki tashi.
فلما تبين له.
Lokacin da ya ga jakinsa kuma ya miƙe, har jakin ya yi kuka, al'amari ya bayyana gare shi, ya ga.
قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Sai ya ce ni na fi kowa. Kala sai ya ce a'lamu, ni na fi kowa sani yanzu, annallaha ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Abinda Allah ya ce zai yi, ni na fi kowa sanin cewa zai yi yanzu. Saboda haka daga nan sai hau jakinsa kuma sai ya koma gida. Da komawansa gida sai garin su ya rikice, wato garin sai ya rikice masa. Shekara 100 ya yana tambayan unguwarsu, kamar yanzu ka bar makuɗi ka je ka shekara 100 a wani wuri ka dawo kana tambaya, don Allah ina ne gidan su Alhaji Garba Bila? Ya ce ah, su waye ne kuwa gane wai kai mutum makuɗi ne? Eh, ina ne gidan su Alhaji Balambawa? Ta ce ah, mu taɓa jin wannan labari ba. Shekara 100. To haka abin yake. Ya dawo ina tambaya da tambaya dai har Allah ya sa ya dan gane unguwansu. To da zuwa sai ga wata tsohuwa, sai an ɗauko ta a kawo ta a shanya ta, tana makyarkyata, sai a koma da ita. Ya ce wannan fa? Aka ce ai wannan wato baiwar Uzairu ce, wani mahaddacin attaura wanda ba mu gan shi ba har yanzu. Sai ce to ni ne Uzairu. Suka ce kai ne Uzairu? Ya ce ni ne Uzairu. Suka ce to gashi attaura dama Yahud sun babbata attaura, attaura mai kyau na Allah ba wanda ya haddace a yanzu sai Uzairu. Saboda haka in dai kai ne Uzairu, za mu kawo maka takarda kamar mana da attaura. Aka kawo takardu, sai rubuta attaura kaf. To.
To da gani sai suka ce wannan dan Allah ne. To shine Allah ke cewa wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah, Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne. Mai nasara suka ce?
وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Su kuma nasara suka ce ai Isa Almasihu dan Allah ne. Suka ce ai annabi Isa dan Allah ne. Shi kuma abin da suka ce shi dan Allah ne saboda jatumansa Maryam wata rana ta tafi abin nan, ta tafi wanka irin na haida. Kuma wasu malamai suna cewa wanka ne irin na tsaftan jiki. Bayan ta fito daga wajen wankan nan tana zuwa sai ga Allah ya turo mala'ika Jibril. Da zuwan Jibril sai ya dako dako a bakin hanyar za ta bi ta wuce. Gabas da gari ta tafi ta yi wankan. Daga masallaci ma kuma ta fito, domin a masallaci take. Bayan ta yi wankan shikenan tana dawa za ta fito sai Jibril ya zo mata a sura mutum kyakkyawa farisol. Da ganinsa sai ta ce ina neman tsari ga Allah, wato ya kare ni daga gare ka, in kai mai tsoron Allah ne bai kamata ka same ni a wuri irin wannan ba. Me ya ce mata?
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Kala sai ya ce mata inna ma ana rasulu rabbiki, ai ni manzon ubangijinki ne, jakadan ubangijinki ne, Allah ne ya aiko ni zuwa gare ki li ahaba laki gulaman zakiya, domin in baki da tsarkakakke annabin Allah. Ga ta kuma budurwa ce, bata taba zina ba, bata taba aure ba, amma gashi ana cewa Allah ya turo wani manzo musamman zuwa gare ta domin ya yi mata bishara cewa za ta samu ɗa, ɗan kuma tsarkakakke ne. Me kuma ya faru?
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر.
Kala sai ta ce anna yakunu li gulamun, shin yaya ɗa zai kasance gare ni, walam yamsasni basharun, alhali ba mutumin da ya taba shafa jikina, bi tazawujin da aure ma tukuna. Me kuma?
ولم أك بغيا.
Tace kuma ni ba mazinaciya ba, ban taba zina ba, ban taba aure ba, haka nan kurun a ce zan aihu, kuma zan dan da zan haifa kuma annabi ne tsarkakakke ne. Tace ni ina doubting, ina shakka, ban yarda da wannan magana ba. Sai ya ce mata me?
قال كذلك قال ربك هو علي هين.
Kala sai wannan mala'ikan dai Jibril sai ya ce mata kazaliki qala rabbuki, haka nan ubangijin ke ce in faɗa miki, huwa alayya hayyun, kuma Ubangiji akan irin wannan ina wato abin mai sauƙi ne a wajensa inji Allah. Me ya faru?
ولنجعله آية للناس ورحمة منا.
Muna so wannan ɗa da zaki haifa mu sanya shi ya zama alama ga mutane cewa Allah ina da ikon aikata abin da yake so, wa rahmatan minna, kuma dan ya zama rahama gare mu inji Allah.
وكان أمرا مقضيا.
Ko ki yarda ko kai ki yarda, Allah ya gama sai kin aikun tilas. Kun ga abin da ya gaya mata kenan. Shikenan sai ya ce ta matsa, tana matsawa sai ya busa a wuyan riganta. Shikenan sai ga ciki, cikin kuma na wata 9. Sai ta neme shi ta rasa. Da ganin wannan ciki ta koma wajen mutanenta da kunya. Yanzu yanzu nan fa ta fito daga wajen mutanenta, ta zo ne kurun ta wanka ta koma cikin sa'a guda, cikin bai ma kai sa'a guda ba sai ga cikin wata 9. Kuma an santa da addini, addini irin nata abin ya watsa ƙwarai cikin ƙasa, ana wato an santa da addini ƙwarai. Saboda haka me ya kamata ta yi, me ta yi kuma a lokacin?
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Famalar sai ta ɗauke shi wato a cikinta, fanta ba bihi makanan qasiya, sai ta yi wuri mai nisa, ta ƙara tafiya da shi kuma cikin daji, ta ƙara yin gabas da shi cikin daji, kuma tana tafiya cikin daji ita ɗaya, tana bakin ciki saboda wannan abin da ya same ta. Me ta ce?
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Tana cikin wannan hali fa ja hal mahadu, sai naƙudan aihuwa kuma ya zo ya tilasta ta ila juz'in nakhalati, zuwa ga kututturen dabino. Akwai wani itace kututture na dabino wanda an ce ya shekara 70 babu ganye a cikinsa. Naƙudan nan na aihuwa sai ya tilasta ta ta je gindin kututturen, sai ta jingina a jikinsa. Tana jingina a jikin wannan kututturen dabino sai ta aihu. Kamin ta aihu ga abin da ta ce, kala sai ta ce ya laita ni, ya ko ta ce kai tona mitu qabla hada, ina ma na mutu tun gabanin wannan abin kunya ya same ni. Wa
وكنت نسيا منسيا.
siya in na mutu sai zan irin abin da aka manta shi aka bar shi ba amma an baton sa ma an manta da shi gaba ɗaya. Amma yanzu in je wa mutane da wannan ciki da wannan da, ai kaga abin da kunya a wajena. Me kuma ya kama, me kuma ta yi?
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
To shikenan sai Allah ya wato jingina a jikin kututturen dabinon nan, shikenan sai ta aihu. Aihuwa da take a wajen sai Allah ya kawo wani abu mai nuna cewa wato ɗan nan tsarkakakke ne, cikin nan ba shege ba ne, wato wani iko ne na Allah. Wannan kututturen dabino ɗin nan da nan sai Allah ya raya shi, sai ya yi ganye, sai ya yi fure, sai ya yi ‘ya'ya, har ‘ya'yan suka nuna. To shine Allah ke cewa wa nada ha min tatiha, har da ta aihu wanda sai aka kira ta min tatiha, wato ta kasanta. In aka ce min tatiha wato dan da ta haifa kenan, sai ya kiranta ta kasanta, yayi magana da ita. In an ce fa nada ha man tataha, wato sai Jibril ya zo sama da ita, ya sauko sama da ita, sai ya kira ta, yayi mata magana, sai ya ce mata la tahzani, kada ki yi bakin ciki saboda aikon wannan da.
Kada ja'ala rabbuki tahtaki sariya, ga ruwa mai gudana ƙarƙashin ki, Allah ya bubbuga miki da ruwa. Bayan Allah ya raya wannan bishiya, ga abinci nan, wato 'ya'yan bishiyan, kuma kasan gurin ya bushe, sai Allah ya bubbugar da ruwa, ba kuma lokacin fitan ruwan ba ne. Mai Allah ya ce mata ta yi?
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Sai Allah ya ce to wannan kututturen dabino kuma ki kama ki girgiza. In kika girgiza shi, wato tasaqat alayki rutban janiya, ƴaƴan waɗanda suka nuna masu daɗin ci za su zubo ƙasa, sai ki ɗiba ki ci. Me ya kamata kuma ki bayan kin ci?
فكلي واشربي وقري عينا.
Ki ɗiba ki ci, bayan kin ci kuma sharabi wannan ruwa ki ɗiba ki sha. Idan kika sha, ki wanke ɗanki, wato kuma ki wanke, ki abin da ya kamata na tsafta a wajen. Eh?
وقري عينا.
Ki yi farin ciki saboda aihuwan wannan ɗa, kar ki bakin ciki.
فإما ترين من البشر أحدا
To idan kika ɗauki wannan ɗa kuma kika koma da shi cikin gari, sai wani daga cikin mutanen ki ya ganki, sai ya tambaye ki ce ina kika samu wannan ɗa?
فقولي إني نذرت للرحمن صوما.
Ki gaya masa cewa ni na yi alkawari tsakanina da Allah cewa yau ba zan yi magana ba da kowa.
فلنكلم اليوم إنسيا.
Wato falam ukallima al-yawma insiya, yau ba zan yi magana ba da wani mutum. Inni nazartu lirrahmani sauman, ni na yi alwashi azumi, wato kame baki tsakanina da ubangijina. Ki gaya wannan mutumin da kin ɗauki ɗan kina zuwa, dama mutumin da ya fara tambayar ki cewa Maryam ina kika samu wannan ɗa kuma, sai ki ce masa inni nazartu lirrahmani sauman, na yi bakanci tsakanina da Allah cewa zan kame baki na yau, ba zan yi magana, falam ukallima al-yawma insiya, yau ba zan yi magana ba da wani mutum. Bayan shi in ki gaya masa wannan magana kuma, to kowa ya sake miki magana, kar ki masa magana. In suka ce ina kika samu ɗa, sai ki nuna ɗan kurun da hannu, shi zai yi magana. Domin duk abin da kika faɗa mutane ba za su yadda ba. Saboda haka kar ki ce komai, Allah ya baki mai kare ki. Me ya faru?
فأتت به قومها تحمله.
To fa ta bihi qauma, sai ta riƙe dan, sai ta zo wajen mutanenta, ta hamilhu, tana ɗauke da ɗan. Ku kalle ta ku gani kamar da idon zuci, ga ta nan mata ce sabon aihuwa, yanzu yanzu ta aihu, ta riko dan azanin goyo tana zuwa kuma wajen mutanenta. Me ya faru?
قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
To daga nan da ganinta da ɗa tana zuwa, sai suka yi maza maza, suka yi caccin da suka kewaye ta, sai suna tambayanta. Kalu, sai suka ce ya Maryamu, kamar su tambaye ta su ce mata komai, sai suka ce mata laqad ji'ti shay'an fariya, lalle kin zo da abin kunya. Ina kika samu ɗa? Kai Maryamu, kin zo mana da abin kunya. Me kuma suka ce?
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء.
To akwai wani mutum a cikin garin sunansa Harun, ana wato mai ibada ne na gaske, mai kamun kai ne, tsatsan mutum ne. Har ma ana cewa ibada irin na Maryam sai Haruna, ibada irin na Haruna sai Maryam, ba Haruna dan uwan Musa ba. Sai suna cewa ya ukti Harun, ya ke yar uwan Harun cikin ibada, ma kana abuki mra sau'in, babanki a nan ba mu san shi da mugun aiki ba, ba mazinaci ba ne, ballantana a ce ai dama ubanta mazinaci ne, abin da take ta gaji ubanta ne. Wa ma kana tummuki bagiya, sannan uwarki ba mazinaciya bace, ina kika samu wannan da? Me tace?
فأشارت إليه.
Sai ta nuna dan kurun, sai ta yi haka, bai an kallamu, tace ku yi magana da shi, ba ruwa na, ku yi magana da shi. Ba ta yi magana ba, nuna dan kurun ta yi da hannu aka kenan. Me suka ce?
قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Sabiya. Kalu, sai suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, yaya za mu yi magana da mutumin da ke cikin zanin goyo, ƙarami yau aka haife shi, jariri, ki ce mu yi magana da shi? Kin taba ganin inda jariri yayi magana? Suna cikin wannan tambayanta, kawai sai wani abu ya faru, sai dan yayi magana. Me ya ce?
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Ci gaba.
وجعلني مباركا أينما كنت.
Ci gaba.
وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Ci gaba.
وبرا بوالدتي.
Na'am.
ولم يجعلني جبارا شقيا.
Ci gaba.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Na'am. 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 Buɗan bakin ɗan kawai sai ya ce inni Abdullah. Maganarsa na farko kenan a duniya. Sai ya ce inni ya Abdullah, ni ɗin nan bawan Allah ne. Me ya ce? Inni ya Abdullah, ni bawan Allah ne. Bai ce ni dan Allah ba, bai ce ni Allah ba, sai ya ce ni bawan Allah ne. Atani alkitaba, kuma Allah ya bani littafin Linjila. To ya ce ya bani kenan, nan gaba zai bani. Waje alani nabiya, kuma ni ɗin nan da kuke gani annabin Allah ne. Kalle da jaririn ke magana a hannunta, kuma ga suna sun duru-duru da ido suna mamaki suna kallon shi. Waje alani mubarakan aina ma kuntu, kuma ni ɗin nan Allah ya sa ni ɗin nan ɗa ne mai albarka, duk inda nake ina tare da albarkan Allah.
Idan aka ce mai arziki mai albarka ne, wato mai taimakon mutane, mai gina addini, mai taimakon iyayensa, mai taimakawa da dukiyarsa. In an ce malami mai albarka ne, duk inda yake yana koyawa mutane addini, ina karantar da mutane. In an ce mai mulki, mulkinsa akwai albarka, wato da mulki yana daga addinin musulunci, talakawa na hutawa. Sai ya ce waje alali mubarakan, Allah ya sanya ni dan nan, wani ɗin nan wato mai albarka ne, aina ma kunta, duk inda nake ina tare da albarkan Allah. Wa ausaini bi salati, kuma Allah ya yi mini wasiya cewa in na zo duniya wato in kula da sallah, wal zakati, kuma in ba da zakka, ma dumtu hayya, muddin da numfashi a jikina, Allah ya ce in yi waɗannan abubuwa. Sai kuma ya ce me?
وبرا بوالدي وبرا بوالدتي.
Sai ya ce kuma Allah ya yi mini wasiya cewa in na zo duniya in yi biyayya wa uwata mahaifiyata, gata jatumata wannan, Allah ya ce in mata biyayya.
ولم يجعلني جبارا شقيا.
Ubangiji bai sanya ni ɗin nan, bai sanya ni jabbaran mai tsananin girman kai, shaqiya marashin arziki ba, ni ba haka nake ba. Na'am.
والسلام علي.
Sai ya ce amincin Allah ya tabbata gare ni, ni ɗin nan an haife ni cikin amincin Allah ko?
يوم ولدت.
Turan da aka haife ni na zo duniya, na zo duniya ne cikin amincin Allah.
ويوم أموت.
Idan mutuwa ta zo, duk duniya ba wanda ya isa ya kashe ni, ba za a iya kashe ni ba, zan mutu ne cikin amincin Allah.
ويوم أبعث حيا.
Idan Allah ya tada filin alkiyama, zan tashi in tsaya a gaban Allah cikin amincin Allah. A da ya ƙara magana suna kallon sa, yana gamawa sai suka kalle ta, suka kalle shi, sai suka ce to wannan ɗan Allah ne wannan. Suka ce wannan ɗan Allah ne, wannan ba ɗan mutum ba, kuma ba zina ta yi ba, wannan ɗan Allah ne. To shine Allah yake cewa wa qalatul yahudu Uzairu ibn Allah, Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne, sannan kuma Nasara suka ce Isa Almasihu shi ma dan Allah ne. Na'am.
ذلك قولهم بأفواههم يضاهون قول الذين كفروا من قبل.
Allah ya ce zalika qaulun, wannan maganganun su ne kawai, maganar su ce kawai suke faɗi, wato suke faɗi bi afahim da bakunan su. Irin waɗannan magana yubahihuna qawlan ladina kafaru min qablu, suna ɗasanar wato maganganun maganar waɗanda suka kafirta ne, kafiran da suka wuce a gabanin su, wato sun yi irin waɗannan maganganu, shine su ma suka zo suna ɗasanar irin waɗancan maganganu da waɗancan kafirai suka yi a gabanin su. Na'am.
قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allah ya tsine musu albarka, don me ake karkatar da su? Allah ya la'ance su. Na'am.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم.
Ittakhadhu akbarahum, sun riki wato malaman su, su yahud sun riki malaman su, ulama'uhum ay al yahud, wato yahud sun riki malaman su, war ruhbanahum, su kuma nasara sun riki masu ibada daga cikin su, su pop pop nasu sun riƙe su arbaba min dunillah, su ke ba su dokoki sun bar Allah.
والمسيح ابن مريم.
Sun kuma riki Almasihu dan Maryam, wato dan Allah.
وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو.
Alhali ba umurce su da komai cikin littafin Attaura da Linjila fa illa liyabudu ilahan wahida, sai kawai su bauta wa Allah guda ɗaya tak, ba su bauta wa Isa ba, ba su bauta wa malaman su ba, ba su bauta wa Uzairu ba, ba su bauta wa mala'iku ba, illa liyabudu ilahan wahida, sai su bauta wa Allah ɗaya tak. Na'am.
لا إله إلا هو.
Babu wani abin bautawa da gaskiya mai ba da dokoki a yi ko a bari illa hu, sai Allah kawai.
سبحانه عما يشركون.
Sarki ya tabbata ga Allah ga abubuwa da kuke hada shi da shi. Na'am.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم.
Suna nufin su bishe hasken addinin Allah ne wato da bakunan su.
ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Wato ya ballahu, Allah ya ki illa an yutimma nurahu, sai ya cika hasken addininsa, walau karihal kafirun, ko da kafirai sun ki. Na'am.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى.
Allah shine wanda ya aiko manzansa bil huda da shari'a, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan.
ودين الحق.
Da kuma addini na gaskiya. Kun ga tunda aka ce da addini na gaskiya, a sai akwai addini da ba na gaskiya ba kenan. Duk wani addini in ba musulunci ba, ba addinin gaskiya ba ne. Na'am.
ليظهره على دين كله ولو كره المشركون.
Allah ya aiko annabinsa da shari'a da addini na musulunci, wato addini na gaskiya, domin ya rinjayar da shi, ya sa ya ɗaukaka, ya buwaya, ya zan shi ke da rinjaya akan sauran addinai duka. Allah sai ya aikata wannan abu walau karihal mushrikun, ko da mushrikai ba sa so.
يا أيها الذين آمنوا.
Ya ku waɗanda suka yi imani.
إن كثيرا من الأحبار.
Da yawa fa daga cikin ainihin malaman Yahudu da masu ibada daga cikin Nasara.
والرهبان. ليأكلون أموال الناس بالباطل.
Suna cin dukiyar mutane ne kawai da barna.
ويصدون عن سبيل الله.
Kuma suna kange mutane ga barin shiga addinin Allah.
والذين يكنزون الذهب.
Na'am.
والفضة.
Na'am.
ولا ينفقونها في سبيل الله.
Ci gaba.
فبشرهم بعذاب أليم.
To, Allah Ya ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata, waɗanda suke taskanci ainihin dinari da azurfa. Mutum ya tara dukiya mai yawa, ya ki taimakawa addini, ya ki ba da zakka, ya ki daga kalman Allah da dukiyar nan, ya ajiye kurum. To irin wala yanfiquna ha fi sabilillahi, ba sa ce da dukiyar nan daga kalmar Allah. Irin waɗannan mutane fa bashirhum, kai musu bishara, ka ba su labari bi azabin alim, cewa Allah zai musu azaba mai radadi. Na'am.
يوم يحمى عليها في نار جهنم.
Na'am.
فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم.
Idan mutum ya tara dukiya, Allah ya bashi kuɗi, bai zakka, wato akwai abin da Allah ke yi. Bayan ya mutu, Allah zai sa a tara dukiyan, wato a narka dukiyan. An aka narka dukiyan a jahannama, shikenan sai a ɗako dukiyan, sai a kaurara halittansa, a kaurara halittansa kamar dutse. Sai a ɗauko dukiyan, sai a riƙa masa lalas da shi, a riƙa masa lalas a fiska, a masa lalas a baya, a masa lalas a ɗoyewansa, a masa lalas a ko'ina cikin jikinsa. Sai Allah ce ka ɗanɗani azaban dukiya da ka tara ka ƙi zakka.
هذا ما كنتم لأنفسكم.
Wannan shine abin da kuka taskance wa kawunan ku.
فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Allah ce ku ɗanɗani abin da kuka zan kuna taskancewa kuka ƙi yin zakka ɗin nan.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله.
Na'am. Inna iddata shuhuri, haƙiƙa wato adadin watanni a wajen Allah, 12 shaharan, wata 12 ne. Kidayar watanni a wajen Allah na shekara, adadin watannin shekara a wajen Allah wata 12 ne, fi kitabillahi, cikin littafin Allah.
يوم خلق السماوات والأرض.
Ranar da Allah halicci sammai da ƙasa.
منها أربعة حرم.
Daga cikin su akwai watanni huɗu masu alfarma, ba a yaƙi ciki, ba a zubar da jini ciki, ba a kaza ciki na.
ذلك الدين القيم.
Waɗannan watanni su ne Zulqa'da da Zulhajji da Almuharram da Rajab. Allah ya ce zalika dinul Qayyim, wannan shine addini mai kakke, inji Allah.
فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Kada ku zalunci kawunan ku cikin su, inji Allah.
وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة.
Allah ya ce wa qatilul mushrikina kaffatan, ku yaƙi mushrikai gaba ɗayan ku, kama yuqatilunakum kaffa, kamar da suke yaƙi da ku gaba ɗayan su, kuma ku yaƙe su haka nan.
واعلموا أن الله مع المتقين.
Amma cikin yaƙin fa ku sani cewa Allah ina tare da masu tsoron su, zai taimake su.
إنما النسيء زيادة في الكفر.
To ba an magana cewa akwai waɗansu watanni guda huɗu a masu alfarma ba, cewa ba a yaƙi cikin su. To idan akwai su dama kamin haka nan, ko da a jahiliya akwai waɗannan watanni, amma su kafirai ba su aiki da shi. To da musulunci ya zo sai ya tabbatar da waɗannan watannin kuma su ne waɗannan wanda aka ambata kenan, Dulqida da Dulhaji da menene, Shawwal ne ko da Rajab. To ba a yaƙi ciki, ko da ana yaƙi tsakanin musulmi da mushrikai a lokacin, idan watan ya zo sai a daina yaƙi kuma, sai watannin sun wuce sannan sai a ci gaba da yaƙi. To sai kafirai suka ɗauko wani dabara, idan watan ɗin ya zo, musulmi sun sake sun je su kowa ya aje makami ya zauna ana jiran watan ya kare sannan a zo a ci gaba da yaƙi. Kafirai sai suka bulo da wani abu ana kiransa nasi, wato jinkiri. Sai su ce wannan wata da Allah ya haramta ba a yaƙi ciki, za mu halatta shi mu yi yaƙi musulmi ciki. In muka yaƙi musulmi ciki, to sai kuma mu haramta wani wata da Allah ya ce mu yi yaƙi ciki, sai mu haramta, sai mu ce ba za mu yi yaƙi, wato abin nan wancan watan ya zama wato fansa kenan ga wannan. Saboda haka musulmi na zaune kawai a cikin watan da watan mai alfarma ne ba yaƙi, sai kafirai kawai su bullo musu gaba ɗaya, sai a zo a kakkashe musulmi. Shine Allah ya ce bara'atun minallahi wa rasuli, wannan alƙawarin ma Allah bai so, ya barranta. Saboda haka yanzu a yi ta yaƙin kawai, ko a cikin watan alfarma ma ba wani watan alfarma, a yi ta yaƙi kawai, inji Allah. Shine Allah yake cewa innaman nasibu, ay jinkiri din da suke yi, ai at-takiru li hurmati shari ila sharin akhar kama kanat jahiliya taf'aluhu, wannan jinkirin da suke yi ziyaratun fil kufri, daɗi ne cikin kafirci, inji Allah.
يضل به الذين كفروا.
Ana bata da waɗanda suka kafirta ne da shi.
يحلونه عاما.
Sai su halatta shi wannan shekara.
ويحرمونه عاما.
Kuma su haramta wata kuma a wata shekaran kuma.
ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله.
Domin su dace da adadin irin abin da Allah ya haramta.
زين لهم سوء أعمالهم.
Sai kuma su halatta irin abin da Allah ya haramta. Zuyyina lakum su amalihim ko Allah ya ƙawata musu mugun aikin nan da suke yi.
والله لا يهدي القوم الكافرين.
Zuyyina lakum su amalihim, Allah ya ƙawata musu wannan mugun aiki da suke yi, suna ganin kamar abu ne mai kyau. Wallahu la yahdi al-qawmal kafirin, Allah baya shirya da mutane waɗanda suke kafirai. Na'am.
Zuyyina lahum su'u a'malihim.
Oho, zuyyina lakum su amalihim, Allah ya ƙawata musu mummunan aikin nan nasu suke yi, suna ganin kamar mai kyau ne.
يا أيها الذين آمنوا.
Ya ku waɗanda suka yi imani.
ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض.
Me ya same ku in aka ce wato gaba ɗaya ku fita don ku yi yaƙi a daga kalmar Allah, addinin Allah ya ɗaukaka? A saqaltum ila al-ardi, sai ku wato ku nemi zama, wato sai ku riƙa kasala, ba ku so ku fita. Kowa sai ya gan shi da zaune cikin gida. Za a je wa'azi, mutum na zaune gida. Za a je yaƙi, mutum na zaune cikin gida. To kuna zaune, kafirai su zo su kakkashe ku, su hana ku sallah, su hana ku addini, su hana ku komai. Me ya same ku idan ya qila lakum, in aka ce da ku infiru fi sabilillahi, wato ku tashi ku tafi daga kalmar Allah, ku je ku yaki, asaqaltum ila al-ardi, sai ku nauyaya ga ƙasa, wato ku zauna ko tashi ma ba ku yi ballantana. Me yasa kuke haka? Na'am.
أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة.
Shin kun yarda ne da rayuwar duniya? Kun ɗauka shikenan duniyan kun zo kenan ba za ku mutu ba, ko kuma ba ku so ku mutu ne? Ai mutuwa ya zama dole, kuma tilas ne wato a tafi a yaƙi. Mutuwa ya zama dole, lahira muke so mu koma da addinin mu. Saboda haka tilas ne a je a yaƙi don daga kalmar Allah. Shine ce araditum bil hayatid dunya, kun yarda da rayuwar duniya ne, wala zati hada daɗin ta, eh?
من الآخرة.
Ba ku so ku rabu da AC ne da fanka da ruwan fridge da menene, ku tafi lahira ku samu abin da ya fi shi. Ai akwai abin da ya fi shi a lahira. Sai Allah ya ce me?
فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Wato ba mata hayati duniya, abin nan ado na amfani na rayuwar duniya, kayan rayuwar duniya, in an danganta shi da abin da ke lahira, wato ba komai ba ne illa dan jin daɗi ne kawai kankani.
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما.
In kun ki tashi ku tafi ɗaukaka kalmar Allah, Allah ba zai bari ku zauna lafiya ba. Yu'adhibukum azaban alima, Allah zai yi muku azaba, azaba mai raɗaɗi.
ويستبدل قوما غيركم ولا تضرونه ولا تضروه شيئا.
Wa yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai canza wasu mutane kuma ba ku ba. Wala tadurruhu shay'an, ba ku iya cutar da Allah da komai.
والله على كل شيء قدير.
Allah mai ikon yi ne a bisa dukkan komai.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين.
Illa tansuru, in kun ki tafiya ku taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ku yi yaki addinin musulunci ya ƙarfi a raya sunnan annabi, in kun kin haka nan, faqad nasarakullah, haqiqa Allah ya riga ya taimake shi mako. A yaushe? Idza kharajahu alladhina kafaru, lokacin da kafirai suka fidda shi daga Makka, ko thaniya thnaini, yana na biyun biyu, wato da shi da wani, da shi da Abubakar kenan. Shi lokacin suna tare, suna cikin kogo.
إذ هما في الغار. إذ يقول لصاحبه.
To manzon Allah ya fita da shi da Abubakar, kafirai na so su kashe shi, Allah ya taimake shi, ya taimake shi, wato ya hana su kashe shi. Suka fito, wato yadda abin ya faru shine ainihi a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun je sun yi meeting a Darun Nadwa cewa me ya kamata mu yi tsakaninmu da Muhammadu. Wasu suka ce mu kama shi mu daure shi, mu yi masa detention a cikin gida, abinci ma a riƙa bashi ne. Sai wani ya ce ai wannan shirme ne, domin in muka yi haka har yanzu da saura mai kai masa abincin ma zai batar da shi. Sai wasu suka ce to abin da za mu yi mu kashe shi kawai, domin danginsa Banu Hashim a samu kabilu daga cikin Larabawa, kowace kabila a zaɓi mutum ɗaya, kowace kabila a zaɓi mutum ɗaya, wato a haɗu a yi ƙarfi waɗannan mutanen su kashe shi. In suka kashe shi, in danginsa Banu Hashim suka ce su yi faɗa da kabilun ba za su iya ba, sai su ce to a biya diya, sai a biya diya shikenan. Wasu kuma suka ce a ba haka ma ya kamata mu yi ba, mu kore shi kawai ya bar ƙasan gaba ɗaya, mu kore shi ya bar ƙasan. To aka taso da ne a zo a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah na cikin gida, suna tsaye a kofan gida da makamai. Daga can cikin gida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta su waɗansu ayoyi daga cikin surar Yasin. Me ya ce?
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Sako daga Yasin.
ياسين والقرآن الحكيم.
Na'am.
إنك لمن المرسلين.
Na'am.
على صراط مستقيم.
Na'am. Tanzilal.
تنزيل العزيز الرحيم.
Na'am.
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Na'am.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Na'am.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Na'am.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
To nan manzon Allah ya tsaya. Da ya karanto daga Yasin, kusa an ce Yasin zuciyan Alqur'ani, haka manzon Allah ya ce. Komai yana da zuciya ko? Kamar mota, me ya zuciyar mota? Inji. Idan inji ya yi knock, mota za ta tafiya? Dan adam yana da zuciya, ran da Allah ya cire wannan numfashin fa zai rayu? To haka nan Alqur'ani, zuciyan Alqur'ani Yasin. Idan mutum yana karanta Yasin, Allah zai gama shi da alkhairi iri iri wanda ba iyaka, kuma zai kare mishi sharri iri iri. Manzo Allah da ya karanta daga Yasin zuwa nan inda Malam Yahuda ya tsaya, shikenan kamin ya fito daga cikin gida kawai sai suka kama bacci. Suna tsaye da makami a hannu, sai suna gyangyaɗi, makami ma suna faɗuwa a ƙasa. Da zuwa ya zo ya kalle sai ɗibi ƙasa ya zuba a kansu.
Shi kenan sai ya wuce ya tafi. Gari ya waye, kowa ya shafa kansa ga ƙasa, aka duba Muhammadu ai ya fita. Da shi da Abubakar suka samu suka tafi wani kogo ana kira abin nan, suka shiga wannan kogon.
Garu Hira.
Garu Hira, suka shiga wannan kogon. Da suka shiga wannan kogon shikenan sai abin nan suka taso, aka bi kafansa, aka ce a bi shi a je a kashe shi. Ana zuwa ba an zo bakin kogo ɗin nan, wasu na cewa ina ciki, wasu na cewa a'a sun shige. Kamin su zo sai Allah ya turo kurciya. Ban san da kuke kiran shi a nan ba, kun san kurciya ko? Eh? To kurciya ta zo bakin kogon, eh? Ta yi saƙa, ta yi gida ta abin nan, ta Allah ya turo kurciya ta shigo bakin kogon, ta yi gida, ta bin ta yi gida har ta saka kwai. Sannan ya turo gizo gizo ya zo kuma ya saƙa a bakin kogon. Ga kurciya can kuma nan ga gizo gizo. Kun gane? Da suka zo suka duba suka ce yana ciki. Abubakar ya ce in haka ina ganin kafansu, da wanda ya leƙa zai gan mu. Amma Allah ya taimake shi ya kare shi, ya kare su a nan. Suka ce yana ciki. Wani mai duba ya zo ya buga kasa, ya buga kasa, ya ce suna ciki. Sai suka ce yana ciki, mutum ya zo ya shiga nan bai yaye wannan gidan gizo gizo da wannan bai buge wannan gidan kurciya ba, yau kuma suka fito baya ciki, ya suka wuce. To shine Allah ke cewa an ce ku je daga kalmar Allah kun ki don ku taimaki manzon Allah, addinin Allah ya ƙarfi kun ki. To in ba ku yi haka ba, ko ku taimake shi ko kai ko ku taimake shi, in ba ku taimake shi ba, faqad nasarakullah, haqiqa Allah ya taimake shi. Me?
إذ هما في الغار.
Faqad nasarahu Allah, haqiqa Allah ya taimake shi.
إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين.
Lokacin da kafirai suka fidda shi daga Makka saniyat sunaini, yana na biyun biyu, kaga su biyu ne, shine na biyun, wace kuma Abubakar. Na'am.
إذ هما في الغار.
Lokacin da suke cikin kogo.
إذ يقول لصاحبه.
A sai fi Jabal Thawr ne, Jabal Thawr ne. Na'am. Idh yaqulu li sahibi, lokacin da yake faɗa wa abokinsa Abubakar kenan.
لا تحزن إن الله معنا.
Wa qad qala lahu lamma ra'a aqdamul mushrikin law nazara ahadukum tata qadamayya tata la absarana. Abubakar ya ga masa aka ce ya Rasulullah, da ɗayan su zai leka haka ta ƙasa da zai gamu. Sai manzon Allah ya ce masa la tahzan, kar kai bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Kun ga mai imani kullum ko da ya ga wani abu, imanin tana nan ba ta karewa. Na'am.
فأنزل الله سكينته عليه.
Sai Allah ya saukar masa, ya saukar da nutsuwansa a kansa.
وأيده بجنود لم تروها.
Sai Allah ya karfafe shi, wato ya taimake ya karfafe shi bijinudin da waɗansu bataliya na mala'iku lam tara haɗa da kuma ku ganin su. A sai a nan kogon ma Allah ya turo mala'iku sun kare.
وجعل كلمة الذين كفروا السفلى.
Sai Allah ya sanya kalmar waɗanda suka kafirta, kalmar kafirai, sai Allah ya yi ƙasa da ita kawai, sai Allah ya kada kalmar kafirai. Na'am.
وكلمة الله هي العليا.
Kalmar Allah, Allah sai ya ɗaga ta, ita ce a sama.
والله عزيز حكيم.
Allah mabuwayi ne kuma mai hikima, duk da kai ƙarfi ba gagari Allah ba.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله.
To sai Allah na cewa in firu khifafan wa thiqalan, ku fita gaba ɗaya wajen ɗaga kalmar Allah, masu arzikinku da talakawanku da ainihin wato aƙauya masu ƙarfi daga cikinku da talakawanku, duk gaba ɗayan ku fita wajen ɗaga kalmar Allah. Na'am.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wajahadu ku jihadi bi amwalikum da dukiyoyinku wa anfusikum da kuma rayukanku fi sabilillah cikin daga kalmar Allah. Zalikum khairul lakum, yin haka shi yafi alkhairi gare ku in kuntum ta'malu, in kuntum ta'lamun ko ta'malun. In kun kasance kun sani.
تعلمون. لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك.
To kun ga yanzu an dawo kan munafikai kuma suna nan cikin musulmi, ana sallah da su, ana azumi da su, ana zuwa haji da su, har ana zuwa yaƙi da su, amma suna nan suna cutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna nan suna mugun maganganu mai rauna na musulmi. In za a je yaƙi su ke zuwa, in an dawo su suna ga annabi ai abin da yasa mu je ba kaza da kaza da kaza ne, ko kuma kamin a je su kawo hanzari. Shine Allah yake cewa law kana araban qariban, da a ce za a tafi a samu amfanin duniya ne a wajen yaƙi kuma kusa ne ba nesa ba. Na'am.
لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك.
Law kana araban qariban, da a ce da a samu wani amfani ne na duniya qariban wanda yake cikin sauƙi kuma da a samu, da an ce su fita ne a je a samu wani dukiya kuma a samu dukiyan cikin sauƙi, wa safaran kasidan, sannan kuma da a ce tafiyan da za a yi na dan takaitaccen tafiya ne ba mai nisa ba. Da sun tashi sun bi ka da waje su samu kuɗi.
لاتبعوك. ولكن بعدت عليهم الشقة.
Walakin Allah sai dai Allah ya ce sai dai ba'udat alaihim shuka, wajen yayi musu nisa ne domin yaƙin Tabuka ne. Yakin Tabuka kuma a tsakanin Madina da Tabuka akwai nisan gaske.
Sannan kuma wato a wannan lokacin babu abinci, sannan kuma akwai zafin rana, ana bazara sosai. Na'am.
وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم.
To idan kuka dawo daga yaƙi, saya wa sayahlifuna billahi, za ka ga suna ta rantsuwa da Allah. Idan raja'tum ilayhim, sanda kuka dawo ku same su a cikin gida ba su tafi yaƙin nan ba, za ka ga suna ta rantsuwa da Allah, suna cewa law istata'ana, da mun samu, ai ba mu samu daman fita ba ne, ba mu da lokaci ne a wannan lokacin, ba mu da hali ne. Law istata'ana, da mun samu ikon fita, la kharajna ma'akum, wallahi da mun fita zuwa wannan yaƙi tare da ku. Yuhlikuna anfusahum, suna halakar da kawunan su ne kawai da waɗannan maganganu.
والله يعلم إنهم لكاذبون.
Allah ya san cewa makareta ne, ƙarya suke yi. Suna
عفى الله عنك لما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
To kamin a je yaƙin din, wasu na zuwa munafikai, sai su zo wajen annabi. Kaga wannan sura tana tona asirin munafikai. Sai su zo wajen sa, ya rasulullah, ba dan samu daman zuwa ba, ba don kai ba, har wani ya taba cewa ba dan samu daman zuwa ba saboda ni Allah ya samu son mata, kuma zina haramun ne, in na ga mace ba in yi haƙuri sai na taba, ya rasulullah. Gashi kuma inda za mu janna an ce mata suna kyawawa ne, an ce suna da kyau ƙwarai, saboda haka ayi mun haƙuri, in na tafi zan je in yi zina, kuma zina haramun ne, saboda haka ayi mun haƙuri in zauna cikin gida. Sai mutum ne wanda Allah ya sa mun uzurin mata, ban iya abin nan. To sai wasu, wannan ya zo da hanzarinsa, wannan ya zo da hanzarinsa, wannan ya zo da hanzarinsa. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun san zuciyar mutum in alheri ne, ina ganin kowa ma haka ne. Ya ce to an maka izini kai ka zauna, an maka izini ka zauna. Shine Allah ya ce kar ka kara musu izini daga yanzu. Allah ya ce lima azinta lahum, don me yasa kai musu izini? Kamin Allah faɗa ka sai ya ce masa afallahu anka, Allah ya yafe ma. Lima azinta lahum, don me yasa ka musu izini? Hatta ya tabayyana kalladina, hatta ya tabayyana lakal ladina sadaku, kadda kai ma wani izini daga yanzu sai waɗanda suke da gaskiya wato sun bayyana gare ka, sai masu uzurin gaskiya, kaga uzurin kuru-kuru gaskiya, sannan kai musu izini. Na'am.
وتعلم الكاذبين.
Har sai ka san masu gaskiya, ka san makaryata.
لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر.
Waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar lahira, in an ce a tafi yaƙi ba za su zo su ce maka suna neman uzuri, suna neman hanzari, wato izini, ka musu izini su zauna a gida ba.
أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم.
Ba za su nemi izini akan ka bar su su zauna, wato su ki tafiya don su yi jihadi, su ɗauka kalmar Allah da dukiyansu da kuma rayukansu ba.
والله عليم بالمتقين.
Allah shine masani game da masu bin dokokinsa.
إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر.
Na'am. Waɗanda ba su yi imani da Allah da ranar lahira ba suke zuwa su nemi izini cewa ka bar su zauna a gida.
وارتابت قلوبهم.
Sannan kuma zuciyarsu ma na shakka.
فهم في ريبهم يترددون.
Saboda haka su suna kai kawo ne cikin kokwantonsu. Na'am.
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة.
Ba su da niyan fita ne sam sam sam. Walau aradul khuruj, suna da niyan fita zuwa daga kalmar Allah, la adula hu udara, sun yi tattali domin fita din.
ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
Amma Allah ya ga koda sun fita, fitan su ma sharri ne a cikin mutane. Walakin kariha Allahu bi'atahum, Allah ya ki wato zaburar su, zabura ko su zabura masu ce bari mu je, sai Allah ya ki sa musu himma su zaburan ma tukun. Fasabbatahum, saboda haka Allah sai ya zaunar da su, ya sa musu kasala, ya sa musu kin zuwa din. Me kuma ya ce musu?
وقيل اقعدوا مع القاعدين.
Sai Allah ya ce ku zauna cikin gida, ku zauna tare da mata, almarba, ku zauna tare da masara lafiya, wal nisa'u da mata, wasu biyan da ƙananan yara. Ba kun ce in kun je can ko kuna da uzuri na mata ba? Ba ku iya zama abin nan sai abin nan sai da mata, an ce can kuma akwai mata ba? Saboda haka a muku izini ku zauna a gida, don in kun je can za ku yi zina, maimakon ku yi zina, zina kuma haramun ne, a muku izini ku zauna a gida ba? To za a watse, duk maza su fita su bar ku da mata a gida, fitina kenan babba. Na'am.
لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم.
Na'am. Law kharaju fikum, da sun fita ma cikin ku domin su je daga kalmar Allah. Kun ga nan ba yaƙi kurin ba, hatta wajen wa'azi. Duk mutumin da Allah ya bashi dama, ya bashi abin hawa, ya bashi guziri, ya bashi hanya da zai tafi wa'azi, amma ya ki zuwa, munafiki ne. Ina cikin irin waɗannan mutane. Kenan ya yarda musulunci ya zo ya danne kafirci, ya zo ya danne musulunci. Idan mutum mai imani ne, ba za a ce za a tafi wa'azi daga kalmar Allah ya ki zuwa ba. Saboda haka don ba wani jihadi da ya wuce wannan yanzu wa'azi. Shine Allah ke cewa law kharaju fikum, da sun fita cikin ku, ma zadukum, ba su ƙara muku komi, illa khabalan, sai barna kawai. Wala awda'u khilalakum, da sun sa annamimanci tsakaninku, a kwashi magana wannan a gaya ma wannan, a kwashi na wannan a gaya ma wannan, su karya mutane gaba ɗaya, a kasa wani abin alheri, abin kirki, da haka da su yi. Na'am.
يبغونكم الفتنة.
Na'am.
وفيكم سماعون لهم.
Yabghuna kum alfitnata, suna neman fitina akan ku tun farko, wa fikum sama'una lakum, cikin ku kuma akwai masu jin maganar su.
Kun ga in sun jira su faɗi magana, wasu kuma su ji, in suka ji ba za ta tashi. Saboda haka Allah Eh, yan rahoton su kenan.
Yan rahoton su kenan.
Wa fikum sama'una lahum, cikin ku akwai yan rahoton su masu kwashe maganan ku su je su gaya musu, ko kuma sama'una lahum, masu jin maganan su. Ai ka san munafiki da daɗin baki. Allah ya faɗi maganar munafiki, in ya tsaya ya tsara maka magana, wato in ba Allah ya kare ka ba dole ka yarda. Ai a cikin suratul munafiqun Allah ya faɗi haka ai ko, idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu
إنك لرسول الله.
Idan munafikai suka zo wajenka ya Rasulullah, sai su yi ta rantsuwa, sai su ce nashhadu innaka la rasulullah, mun shaida cewa kai manzon Allah ne.
والله يعلم إنك لرسوله.
To Allah ya turo ka da gaskiya, wani ya zo ya yi rantsuwa gaban ka ya ce shi ya rantse cewa ya shaida kai manzon Allah ne, ba za ka ji daɗi ba?
والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Sai Allah ya ce wallahu ya alama innaka la rasulu, Allah ya san cewa kai manzon sa ne, ko su yadda ko sun yadda ko kansu yadda, Allah ya sani, kuma Allah ya shaida cewa ƙarya suke yi. Mu dawo nan.
والله عليم بالظالمين.
Allah masani ne game da azzalumai, cuta da suke yi Allah ya sani.
لقد ابتغوا الفتنة من قبل.
Na'am.
وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
Laqad ibtagawu fitnata min qabl ko, wato farkon zuwan ka Madina sun nemi su tada fitina irin wannan. Sun nemi fitina, wato su rusa maka lamari. Wa qallabu laka al-umura, sun nemi su rusa maka lamari farkon zuwan ka Madina, wato ba su ci nasara ba, hatta ja al har gaskiya ta zo, wato taimako, wa zahar amrullah, al'amarin Allah ya bayyana, suka kasa magana, wa hum karihun, alhali su ba sa so. Na'am.
ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني.
Daga cikin munafikan na akwai mai zuwa ya samu annabi ce ya Rasulullah, kai mun izini in zauna gida, kada ka fitine ni, ni mai mutum ne mai sha'awar mace, kuma zina ba kyau, an ce matan nan ko inda za mu je can suna da mata, matan kyawawa ne, kada in je kuma in zina, gashi zina haramun ne. Sai mai Allah ya ce masa?
ألا في الفتنة سقطوا.
Allah ya ce to ku saurara, masu irin wannan magana fil fitnati saqatu, sun fada cikin sito na fitina, inji Allah.
وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Kuma jahannama wato mai kewayawa ce ga kafirai.
إن تصبك حسنة تسؤهم.
Wato hada munafikai suna nan cikin musulunci kullum, wani suka ga yan uwa musulmi sun samu alheri, wato sai ga suna bakin ciki. Shine Allah ke cewa in tusibka hasanatun tasuhum, idan wani alheri ya same ka ko cin nasara ko aka samu ganima, tasuhum. Su munafikan nan da su ba aka fita yaƙin fa, da su ake sallah, da su ake azumi, da su ake zakka, da su ake haji, da su ma aka tafi yaƙin, amma in annabi ya ci nasara sai ga suna bakin ciki, ba su so. Na'am.
وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل.
Wa in tusibka musibatu, idan musiba kuma ta same ka, shiddatun, wani tsanani ya same ka, ya kulu, sai ka ji suna cewa kada ka zana amruna min qablu, abinda muka yi da ne yake tashi yanzu ai. Wato kada ka zana amruna min qablu. Na'am.
ويتولوا وهم فرحون.
Wata wannan sai su hum farihun, suna farin ciki saboda ba gashi wato abin nan tsanani ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya samu musulmi. Na'am.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا.
Idan musiba ta same ka suna farin ciki, farin cikin banza ne. Kullan yusibana illa ma kataba Allahu lana, ka faɗa musu cewa har abada ba wani abin da zai same mu na bakin ciki ko na musiba sai irin abin da Allah ya rubuta mana shi zai same mu. Irin abin da Allah bai rubuta zai same mu ba, duk yadda za a yi ba zai same mu ba. Na'am.
هو مولانا.
Allah shine mai taimakon mu, shine wato majibincin al'amuran mu.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Mu'minai wato ga Allah kawai suke dogara.
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين.
Ko ka ce da su hal tarabbasuna biha, shin kuna jiran wani abu ya same mu? Wato ba ku jira, ko da kuna fatan musiba ta same mu, musibar nan gare mu kuma cin nasara ne. Kul ka ce da su hal tarabbasuna bina, shin kuna jiran wani abu ya same mu illa ihdal husnayni, sai ɗaya daga cikin kyawawan abubuwa guda biyu.
ونحن نتربص بكم.
In mun tafi mun ci nasara mu ci ganima, in an kashe mu mu shiga aljanna, shikenan. Amma wa nahnu mu na tarabbasu bikum, muna shauraron wani abu ya same ku.
أن يصيبكم الله.
Me wannan? Wato Allah ya samar muku bi azabin da azaba ko?
أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا.
Allah ya samar muku da azaba daga gare shi ko kuma daga hannayenmu.
فتربصوا.
To ku zauna kuna shauraron musiba ya samu musulmi.
إنا معكم متربصون.
Mu muna tare da kuna cikin masu shauraro.
صدق الله العظيم.
Alhamdulillah. To, eh? Saura kana? To ka cika da tambayoyi ko? Eh? Ba zai shiga da tambayoyi ba. A to ka gani. To, mai wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Tambayoyi ne? To ku kawo su mai ba kawo tun da zuba, ai tun da tambayoyi a kawo sai mu karanta su nan ba abin ba shi.